Akwai wani bawan Allah da Allah ya masa rasuwa, ya je jinya. Duk mutumin da ta kuskure masa ya je ya mutu a irin ƙasashen nan, na farko dai tukuna za ka mutu ba lalle ka samu jama'a wadatacciya za ta yi maka sallah ba. Wallahi malam, duk wanda ya je ya mutu a wata ƙasa, in dai ba a dawo da gawarsa ba nan, to in ka ga yadda za a yi masa sallah sai haƙuri. Motar da za ta kai ka, kuɗi daloli. Akwatin da za a kai ka, kuɗi daloli. Sai an yi ta buga waya a 'yan uwa ce, jama'a wane ya mutu, za a yi mai sallah a wuri kaza. To shine 'yan uwanka za a gansu baƙaƙe ɗaya biyu a cikin Larabawa sun zo ana yin sallah. In ka ci sa'a sallah azahar ne ko la'asar a yi mai sallah. To shi ma ka san me sayan wurin ake yi. Duk wanda baban shi ya mutu ko maman shi ta mutu, sai a je a sayi wurin da za a binne shi. In ka auna da kuɗin jirgin da za ka biya a kawo shi, da kuɗin gurin da za ka saya, amma za ka siye shi na shekara nawa za ka saya? To sai ka je ka saya, sai a je a ɗaga bulo, sai a je a sa. Wannan lokacin yana yi, kana garin baka garin, wallahi kwashe gawan nan za su ɗebe ta, su zuba ta a leda, su ƙone ta, wani ya ba da kuɗi a sashi. Kun ga wannan yana nuna mana cewa mu yau a ƙasar Afirka, musamman mu a nan Najeriya da sauran ƙasashen da ke kusa da mu, da gwamnati take yanka mana uban fili iya ganin ka makabarta, ba ƙaramar ni'ima ba ce. Allah ya raba mu da shugaban da zai zo ya ce an daina yanka makabarta, kowane family su sai wa kansu. Kada Allah jarabe mu da wannan. To mu musulunci ya yadda cewa mutuwa masifa ce. To me aka shar'anta mana? Duk wanda aka yi masa mutuwa, to ka jajanta masa. Aka ce idan mutum masifa ta same shi ta mutuwa, to in ka jajanta masa, kai da ka masa ta'aziyya kana da lada irin nasa na haƙurin da ya yi.